قالوا لو شاء ربنا لأنزل الملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم أشد منهم قوة وأنهم بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزي وهم لا ينصرون. أما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صيحة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فتم بربكم أعداءكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
My name is Abdullah Ibrahim Suleiman from Malam Armaya'u Suleiman Quranic School, Rimin Gata.
Sunana Abdullahi Ibrahim Suleiman daga tsangayar Malam Arma Suleiman Rimingata.
I learned about Engausa Global Tech Hub from a friend who is involved in tech innovations.
Gaskiya na samu labarin Engausa ne a wajen wani abokinmu wanda shi injiniya ne, ya same shi irin suna har yana harkar ƙere-ƙere haka dai nasu.
He was approached by Engineer Habu, who took him under his wing and asked him to find more Almajiri like me who needed help to support themselves. I learned many skills, including electrical repairs, solar and CCTV installation, video editing, and graphic design, which I am most experienced in.
Gaskiya na koyi sana'o'i da yawa a Engausa, irin su harkar electricity, gyaran wuta, harkar haɗa solar, haɗa CCTV, harkar video editing, musamman ma dai da harkar graphic design wanda shi dai na fi ƙwarewa yanzu a kai shi.
I don't have any computer, so I use my phone instead. Yes, it works very well, almost like a computer. At Engausa Global Tech Hub, they taught us how to work on both phones and computers. I have delivered my services to many people, such as creating invitation cards, engagement cards, and flyers for advertisement, and they pay me for my work.
A yanzu dai gaskiya yanzu Allah bai hore min kwamfuta ba, da waya ce nake amfani. Yana yanda mai kwamfuta zai haka ma zai yi. Sabida a can Engausa an koya mana yadda za mu yi da kwamfuta, an kuma koya mana yadda za mu yi da waya, muke yi da waya. Gaskiya na yi wa mutane da yawa aiki, irin harkar irin in 'yan gida ne, harkar invitation card, engagement card, harkar flyer haka ta sayar da data ko wata sana'ar harkar fenti, duk na ɗan yi flayoyi a kai, na tuttura musu, suna ɗan biya na abin da nake ɗan samu, abin da nake ɗan ragewa da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To da farko dai sunana Yusuf Ibrahim Suleiman, kuma ni mazaunin Rijiyar Zaki ne, layin Ɗorawar 'Yan Kifi.
My name is Yusuf Ibrahim Suleiman, and I live in Rijiyar Zaki, Ɗorayi Yankifi Street.
To cibiyar Engausa dai tun can dama muna jin ta a rediyo, a ina ne muna jin tallace-tallacen ta, ana faɗa cibiyar Engausa Global Tech.
We heard about Engausa Global Tech Hub on the radio. One day they came to our school and offered to sponsor some Almajiris who wanted to learn these skills.
Muna ji kamar wasa kamar wasa, sai kawai kuma sai abu ya faɗo mana tsangayan mu, aka ce ai ga cibiyar Engausa ta zo za ta ɗauki tallafin wasu daga cikin almajirai waɗanda za su iya yin wannan sana'ar, wadda za a koya musu wannan skill ɗin wanda za su rinƙa yin wannan sana'a ta hannu.
Soon after, we were enrolled, and within a month and few days, we learned many skills. When I enrolled at Engausa Global Tech Hub, I started learning graphic design. Today, people call me to create logos and other designs for them.
To alhamdulillah dai kamar da wasa muka je aka fara, aka ɗauke mu aka fara koyar da mu.
I didn't stop there. I also learned phone repairs.
Bai wani taking long ba, gaba ɗaya bai fi wata ɗaya ba zuwa wata ɗaya da wasu 'yan kwanaki.
I even teach at my shop repairs like screen replacement, sensor issues, charging, jack replacement, and more.
Amma alhamdulillah ga shi sana'a mun iya ta, kowace akan sana'ar duk abin da ɓangaren da aka koya ma za ka zama ka san fahimta a kai, ka koya kuma alhamdulillah yanzu ga shi muna yi.
I am grateful for all the skills I've learned. Despite attending both formal and Quranic schools, we have managed to acquire practical skills.
To ni dai farko dai da na shiga Engausa Global Tech na fara da sana'ar graphic design.
Regarding my education, I have completed secondary school and have been admitted at Maitama Sule University.
Kuma alhamdulillah ko yanzu haka ana kira na a ce graphic design na logo na engineering na ƙere-ƙeren abubuwa.
I am currently at my first year, studying electrical engineering.
An koya mana su da yaren Hausa ne shine abin da ya sa muka samu ƙwarewa ma sosai a kai.
We were taught skills in Hausa, which made it easier to understand and benefit from them.
Amma dai har yanzu muna ɗan
Time have changed. Before, as an Almajiri, people used to come to you to help you.
zamani ya canza ba. Yanzu ba lokaci ne da mutum yana almajiri a da in kana zaune a makaranta za a kawo ma, yanzu gaskiya ba kamar da ba.
But now, you have to get up and fend yourself. I encourage my fellow Almajiris to stand up and support themselves by learning modern skills like solar installations and graphic design, so they don't have to depend on anyone.
Dole sai mutum ya tashi ya nema. Gaskiya ya kamata 'yan uwana almajirai su tashi su ma su nemi abin da za su rufa wa kansu asiri. Su tashi su koyi sana'o'i na zamani irin su harkar haɗa solar, irin su harkar graphic design.
There are clients who will pay for your services.
Ba sai ka nemi wani, kai da kanka in Allah ya buɗa ma za ka rinƙa samun wanda za ka rinƙa yi wa aikin.
I learned about Engausa Global Tech Hub from Osama because I used to create inventions like planes, cars, and other things.
To alhamdulillah, ni dai Ingausa na same ta ne a ta ɓangaren Usama, saboda ni asali dai ina ƙere-ƙere ne, ina ɗan haɗa jirgi, mota da waye da waye da waye. To ko da dai ma na je Ingausa na samu gurbi har ta kasance na fara koyon sana'o'i.
When I enrolled at Engausa Global Tech Hub and started learning skills, Engineer Habu Ringim gave me the opportunity to find other students from my school.
To bayan na kammala ne ma sai shi Injiniya Mustapha Habu Ringim ya ban dama ta na samo wasu ɗalibai wanda suke cikin tsangayen.
But many Almajiris I talk to about learning these skills are more interested in how much money they will make.
To dai da ke a lokacin abun mu dai na almajirai, in na samu mutum ma na bashi labari na ce ya zo za a koya mai sana'a, sai dinga lissafin wai nawa ma za a bashi.
If I tell them about learning graphics design or video editing, they ask me how much money they will be paid weekly.
Ba kamar yanzu misali in na kira mutum na ce a za a koya mai irin su graphic design, video editing da ke dai ma duk san abubuwan ba, sai mutum ya fara magana a sati nawa za a bashi, saboda a lokacin ba ma san menene ba ma zan ce ko dai wani abu haka. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Aminu Armaya'u Suleiman, ina zaune ne a Rijiyar Zaki,
As you know, my name is Aminu Armaya'u Suleiman. I live in Rijiyar Zaki, Ɗorawar Yankifi Street, at Malam Armaya'u Suleiman School.
tsangayen Malam Armaya'u Suleiman. Na koyi abubuwa da dama, saboda abubuwan da na koya gaskiya Allah ya yawa da su.
I learned many things like electrical wiring, graphics design, video editing, CCTV, and solar installation.
Wasu dole ma sai dai Abin nan ina dai gwadawa, amma wanda dai na fi mai da hankali a kai kamar irin electrical wiring haka, graphic design da kuma irin video editing haka duka ina yi, da CCTV camera da solar panel.
But I focused most on electrical wiring. Once I got a job to do on electrical wiring, and when I arrived, the client was surprised to see me and asked if I was the one doing the work.
Amma da na focus akan da na fi mai da hankali, musamman da electrical wiring, na fi mai da hankali akai sosai. Akwai wani lokaci da na fita wani aiki na electrical wiring, wani ne zan mai wiring a gida.
After completing the job, he was impressed by how well it was done.
Na samu challenge akan aikin, saboda da na je zan mai aikin, wai sai da ya gani sai ke tunanin wai wannan ne zai aikin.
He didn't expect me to be capable of it. That was my first job, and the 12,000 naira I earned felt like a lot of money.
Mamaki ya dinga yi, wai ni ne zan yi wannan aikin. Da suka zo nan suka muka je can, da ke shi wanda ka fara abin nan ɗinsa.
Eh to dama ita sana'ar zamani, shi dama almajiri ko da yaushe ai yana kan sana'ar hannu, shi ne mafi
An Almajiri always has a skill. Traditionally, there were skills like nail cutting, hat and shirt making, and other trades.
To daman can akwai sana'ar yankan farce, akwai sana'ar ɗinkin hula, akwai sana'ar ɗinkin riga, akwai sana'ar ga su nan sana'u daban.
One has to find a skill that will support them. Since Engausa Global Tech Hub began teaching my students, as their teacher, I won't stop them because it is for their benefit, as long as they continue their Quranic studies.
Idan ma mutum bai sana'ar zai kare kansa ba, dole ne ya nemi sana'ar da zai kare kansa. Saboda kuma tunda wannan ta zo, za a koya wa mutum, bai kamata a ce malami ya hana almajirinsa yin wannan aiki ba. Saboda me? Saboda ci gaba ne a gunsa. Sana'a ce wacce ba ta kai ma karatu ba. In dai yaro ya sa kansa zai karatu gaskiya da gaskiya, to wannan sana'ar ba ta kai ma karatu.
My name is Armaya Suleiman, and I live in Doror Nkifi, by the second transformer.
Sunana Armayau kuma ina nan a Ɗorayi Transformer.
I am grateful to everyone at Engausa Global Tech Hub who teaches these skills.
Alhamdulillah, wanda suka je Engausa
There are students specializing in phone repairs and other areas.
a wannan zamani da yawa suna zuwa suna jin dai shi ina mai nan.
I have never had to pay Engausa Global Tech Hub anything because the CEO offered this opportunity to Aminu, my student.
Saboda haka suke zuwa suke koyon wannan ayyuka. Kuma daga cikin ayyukan, alhamdulillahi, akwai masu gyaran waya, akwai masu abubuwa da yawa da
All those who enrolled through Aminu's referral didn't have to pay. Two of my students enrolled and learned valuable skills. No, I didn't pay for them.
Eh, maganar biya lokacin da wani abu a samun maganar saboda Engausa shi Allah ne ya haɗa iyaye.
The CEO of Engausa Global Tech Hub sponsored everything. I am grateful because both of them have learned skills to support themselves and others.
Aminu kuma yaro na ne.
We hope they teach what they have learned to others and even sponsor others to learn.
Saboda haka mafi yawanci kawai ƙarƙashin Aminu da yawa ba biya suka yi ba.
My name is Malam Ibrahim Suleiman, and I'm here at Malam Ibrahim Suleiman Quranic School.
Nauyin waɗansu ma akan wannan sana'a. To ni sunana Malam Ibrahim Suleiman,
I am calling on other Quranic school administrators to understand that these skills are beneficial, whether in the village or in the city.
nan kuma ka same ni a makaranta.
Learning these skills can provide a better life and help one support themselves and their families.
Nan ita ce makarantar Malam Ibrahim Suleiman. Sannan ina kira ga sauran malaman tsangaya su ma.
Learning a skill is essential, as emphasized in the Islamic Creed.
Irin waɗannan sana'o'i da ake koya na zamani. Sana'o'i.
In the past, individuals had to be physically present in a classroom to attend a class. However, with the advancements in modern technology, anyone with a mobile phone or laptop can now take classes online from anywhere in the world. In response to these developments, our Innovation Center promotes self-reliance through technology.
Sa sauƙi ne daga Jalla Buwayi, don kare matasa daga rashin aiki da bilayi. Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
The Engausa Academy platform is inclusive, affordable, and accessible to learners of all ages, from children as young as 7 to adults.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar Ingausa.
This opportunity is especially beneficial for women at home, enabling them to pursue self-employment and career development. At Engausa Academy, you can learn various skills including computer networking, blogging, graphic design, 3D modeling, video editing, and CCTV camera installation and configuration, all taught in languages you can understand, either Hausa or English.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace. Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
To access this innovative platform, simply download the Engausa Academy app from the Play Store
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
or visit our website at www.engausaacademy.com.
Ko ba turanci zo kusa yanzu ka koyi sana'a. Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a. Ka wadata ka ƙyale wan haka mai Buhari.
Hello and welcome to Engausa Academy's Basic CCTV. This course will take you through all the... For more information, you can reach us at www.engausahub.com. You can also contact us directly at the following numbers for further inquiries: 07038224643 or 070 151 30683.
Burin Engausa Global Tech Hub dai shi ne al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.